Sojojin ƙasar Nijar suna babbar bodar da take tsakanin Najeriya ta ɓangaren Sokoto, wanda suke gudanar da atisayen ɗin yadda ko da an kawo musu farmaki daga ƙasar Najeriya ta yadda za su kare kansu. A yanzu dai sojojin suna ta ƙaddamar da atisayen ɗin ko ta kwana. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu na farko, da ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A yanzu dai sojojin ƙasar Nijar suna babbar bodar da take tsakanin Najeriya ta ɓangaren Sokoto, wanda za su fara kare kansu ko da hukumar ECOWAS ta fara kai musu farmaki. Wanda suka bayyana cewa kar hukumar ECOWAS ta kuskura ta kai musu farmaki, don sojojin ƙasar Nijar ɗin sun yi shiri tsaf domin tunkarar duk wata ƙasa da ta zo musu da ƙalubale. Wanda suke bayyana cewa su ma sun yi shirin yaƙi domin kare kansu. To mu dai babu abin da za mu ce sai dai Allah ya ba da zaman lafiya. Allah kar ya sa wannan yaƙin ya afku a tsakanin ƙasoshin nan guda biyu. Wanda mutane suke ta mamakin tabbas ɗin cewa in dai wannan yaƙin ya faru a ƙasoshin nan guda biyu, an ba wa ƙasar Najeriya babbar kunya, saboda a kamata ya yi a ce ko da wasu suka ji za su yaƙi ƙasar Nijar ɗin su afka mata. Tun bayan dai tattaunawa dai da aka yi da shugaban sojojin ƙasar Najeriya wanda yake jagorantar hukumar ECOWAS ɗin, ya sa ƙafa ya yi fatali da zaman sulhun da ake tunanin za a yi a tsakanin ƙasoshin guda biyu, wanda yake bayyana cewa tabbas in dai za a yi wannan zama ran mutane kowa zai ɓaci. Ya bayyana cewa babu ta yadda suka je wa ƙasar Nijar ɗin amma sun ƙi karɓar sulhun su. A yanzu dai kuma bayan haƙuri da ƙasar Nijar ɗin ta bayar don ganin cewa a yi haƙuri, yanzu za ta saurari duk wata ƙasa da ta zo mata da zaman sulhu. Daga nan ya bayyana cewa shi yanzu kawai zai ajiye aikinsa in dai ba a ba su umarnin kai wa ƙasar ta Nijar farmaki ba. Amma a yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lallaɓe shi da cewa su tsaya za a daɗa yin zaman sulhu don ba a so ne abin da ake gudu kuma ya afku a tsakanin ƙasoshin guda biyu. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kadda ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode.